Masu kallon mu, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Sannunmu da sake kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan tasha tamu mai albarka, wato Shahidanmu TV. Sunana Zainab Abdullahi. Insha Allah yau ma za mu ɗora daga inda muka tsaya na abubuwan da ya kamata mai ciki ta lizimta. Daga cikin abubuwan da ya kamata mai ciki ta lizimta ya haɗa da karatun Alƙur'ani da kuma sauraron sa. Yana da gayar mahimmanci mai ciki ta riƙa karanta Alƙur'ani, idan ma ba za ta karanta ba ta riƙa saurara, domin yana da mahimmanci ga jaririn da za ta haifa. Ya zo a ruwayoyi mabambanta irin tasirin da Alƙur'ani yake da shi ga yaro wanda yake cikin cikin mahaifiyarsa. Sannan kuma ya zo a ruwayoyi shi ma cewa yaron da ke ciki yakan ji abubuwan da suke kewaye da shi. Shi yasa ma ba a so mace mai juna biyu ta riƙa yawaita zage-zage ko kuma mugayen kalmomi ko kuma mugayen maganganu, domin zai iya shafar yaron da ke cikinta bayan ya zo duniya. Amma idan mace mai juna biyu tana yawan karanta Alƙur'ani ko kuma tana sauraron shi, to shi ma yana da tasiri sosai ga yaron da za ta haifa. Shi yasa ma masana tarbiyyan yara suka ƙarfafa akan cewa iyaye masu juna biyu su riƙa jin waƙe-waƙe da kuma kiɗe-kiɗe, a maimakon haka su riƙa sauraron Alƙur'ani ko kuma su riƙa karanta shi. Shi yasa za mu gani yara da dama waɗanda ake haifa 'yan baiwa, wanda zaka ga yaro ma tun kafin ya iya ƙwarewa akan iya magana ya haddace Alƙur'ani ko kuma ya iya karanta wani daga cikin sashin shi. Idan muka bi diddigi za mu ga cewa lokacin da mahaifiyar shi take ɗauke da cikin shi tana yawan karanta Alƙur'ani tana kuma sauraron sa. Ya zo daga Amirul Mu'minin alaihi salam yana cewa babu wani wanda zai zauna da Alƙur'ani face ya tashi da ƙaruwa da kuma raguwa. Ƙaruwa ta shiriya, sannan kuma raguwa ta makanta. Sannan babu wanda zai kasance a cikin talauci idan ya lizimci Alƙur'ani. Imam Sadiq alaihi salam yana cewa idan kana so kai rayuwa irin ta masu rabo a lahira, sannan kuma kai mutuwa irin ta shahidai, sannan kuma ka samu tsira a ranar alƙiyama, to ka ɗimanci karanta Alƙur'ani. Insha Allah iya abin da nake tafe da shi kenan a daidai wannan lokaci. Kar ku manta ku kasance tare da ni wani lokacin domin jin ci gaban me nake ɗauke da shi. Sannan kar ku manta ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Shi zai ba ku damar kasancewa tare da mu a koda yaushe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.